Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu kuna tare da cibiyar maganuwan musulunci Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida cikin karamar hukumar Kumbotsan jihar Kano, Najeriya. Kullum tunaninmu a wannan cibiya, ya za mu kirkiro ko ya za mu kawo muku wasu sababbin abubuwa waɗanda da ba ku san su ba. Ita dama ƙwaƙwalwa haka take. To a yau wannan cibiya mun kawo muku wani daban kuma, duk da dama muna da shi a wannan cibiya amma ba mu gabatar muku shi a can baya ba. Wato wani nau'i na maganunuwa na abin da ya shafi toilet infection. Toilet infection. Kar mu manta, kullum cuta da magani abokan gaba ne. Kana tunanin ka ƙirƙiro wani magani, ita kuma cuta tana tunanin ya za ta bijirewa wannan maganin naka. Saboda haka wannan cibiya muka yi tunani dogo muka ƙirƙiro wannan magani da muke ce masa toilet infection. Za a gan shi yana tare da ainihin maganinsa na ruwa da kuma garinsa wanda ake haɗawa a mixin nasa a dinka sha. Ma'ana toilet infection shine ciwon sanyi irin wanda ake ɗauka a jikin jinsi, ko namiji haka ya ɗauka a jikin mace, ko mace ɗauka a jikin namiji, ko kuma a'a namiji ya je ya ɗauko a banɗaki na public convenience na jama'a da yawa, ko kuma mace ɗauko a banɗaki na gidan biki ko na dai jama'a da yawa. Wannan shine toilet infection, wani irin ciwo da ake ɗauka ko a banɗaki ko a jikin jinsi da jinsi. Yakan tare a mara, ƙwayoyin bacteria ne idan suka shiga su zauna a cikin marar namiji ko mace, su haifar da zubar ruwa, su haifar da ƙaiƙayin gaba, su haifar da ainihin zafin fitsari a wani lokaci, su haifar da rikicewar al'ada a wani lokaci, kai wani lokacin suka haifar da ɗaukan ciki da zubewar ciki. Haka zalika in ta kai ta kawo ɓangaren maza kuma sukan sa namiji ya dinka soyewa daga ji gaba ɗaya ma sha'awar babu. Ma'ana wannan rayawar da namiji zai yi ya ji babu wannan rayawar na ya ji yana ma sha'awar ma. Wannan ɗaya daga cikin matsalar toilet infection kenan. Har ila yau yakan haifar da ƙanƙancewa al'aura na maza, ya koma can ciki a matsayinka namiji, kaga ka koma zero kenan. Wannan toilet infection yana haifar da namiji ya koma ya zama ma dan mace ma kenan gaba ɗaya, abin tausayi. Wannan cibiya fa kullum tunaninmu ya za mu kawo muku abin da za ku inganta rayuwarku. Mace ta san ita mace ce, haka halittar ta Allah ya bata. Namiji ya san shi namiji ne, haka halittarsa Allah ya bashi. To kowanne ya kiyaye matsayin da Allah ya bashi da yadda ta Ubangiji. Ku sani al'umma, wannan abubuwa da wannan cibiya take bubbugan muku, wallahi mun san ba za ku taɓa iya biyan mu ba. Mu mun san taimaka muku muke yi, kuma fatan mu Allah ya taimake mu. Shi fa toilet infection ɗin nan da kake ji, ciwo ne da yake haifar da abubuwa kala-kala. Wani ma fa mazan fa zai haifar musu da kan gaban su ƙurarraji, wasu mazan kuma zai haifar musu da ainihin sandan al'amarin alƙalamin su, za a ga daga ciki yana ƙaiƙayi ƙaiƙayi. Wani in ya fitsari idan ka zubar da wani abu kwabal. Wannan duk toilet infection ne. Allah ka raba mu da wannan shaɗanin ciwo. Kai wannan ciwon idan ya kai ya kawo, namiji yakan haifar masa da ainihin abin da ake cewa sur'atul qazaf. Sur'atul qazaf. Shi sur'atul qazaf ne shine abin da gwari-gwari sukan cewa sur'atul izal, amma sur'atul qazaf ma'ana duk kalma ɗaya ce, gaggawar kawowa ga ɗa namiji. Gaggawar kawowa ga ɗa namiji shine abin da malamai na magana suke cewa sur'atul qazaf. Ma'ana gaggawa, wani sai ga bai fi a minti 15 ya gama ba, kai wani ma minti 10. Kai wani bawan Allah ya taɓa zuwa mun ike cewa shi kwata-kwata baya wuce minti 5. Kaga ba a haka Allah ya halicce ka ba, ya zama babu na lalura. Toilet infection fa yakan zama da namiji mutum ya koma 0%, ma'ana ba komai ba, ya zama baya iya komai. Ai wani ma ƙara ma yana yin masu atil ɗin, yana gaggawar kawar, to wani ma kwata-kwata sha'awan ma babu. Wannan cibiya mun inganta, mun daɗa ƙarfafa wannan magani na sanyi namu na toilet infection wanda yake damun maza da mata. Shi wannan toilet infection da yawa ma'aurata ba su sani ba yanda ake maganinsa fa. Akan yi maganinsa ne ta hanyar jinsi guda biyu. Idan kina da miji.
Dole ne idan zaki maganin toilet infection kyan a ce ku yi da ke da mai gidanki, ku fara lokaci guda, ku gama lokaci guda. Da yawa mutane ba su san yaya ake maganin toilet infection ba. Babu yadda za a ce wannan ciwo ya same ki ko ya same ka, a ce ke kadai zaki ko kai kadai zaka yi. Mu ba ka'ida, in ma ba za ka karɓi na matan naka ba, to kai ma ba za mu baka ba, domin mun san kai bacteria ɗin, ƙwayoyin cutar da kai suke wannan ainihin mara taka suna nan ba su mutu ba. Matukar kana amfani da maganin, matarka ba ta amfani da shi, kuma kana mu'amala da ita. In matanka huɗu, to fa in ka zo wannan cibiya, a ka'ida irin wannan duk sai an ba wa mata farko, mata ta biyu, mata ta uku, mata ta huɗu, da kuma naka kai ma irinsa daban. Sharaɗi ku fara tare, ku gama tare a lokaci guda, a rana guda. Shi wannan toilet infection, da yawa wasu saboda sihirinsa sukan ga kamar jinnu ne. Ba wani jinnu, saboda ciwo ne mai bala'in naci. Wallahi wasu yakan haifar musu da har ruwa wani jaja-jaja, kai wasu ma har jini yake fita daga cikin ainihin al'aurarsu. Toilet infection wani irin ciwo ne da yake damun jinsi maza da mata, wanda shi yasa ma ku nake ba ku shawara ku dinka kiyaye ban ɗakunan ku da toilet ɗinku wajen zuba dangin abubuwa da za su dinka kashe waɗannan bacteria da ƙwayoyin cuta, wanda mata su suka fi ɗauko mana wannan bala'i zuwa gidan biki, kuma su al'aurarsu a buɗe take. Ita ko da ka taɓa ta, ta shiga farcenka, ka kama ruwa, to ka ɗauke ta, za ta ci gaba da hayayyafa. Wannan cibiya Allah ya hore mana, ba cika baki muke ba, yanzu maganunuwanmu yana shiga har ƙasashen duniya ta hanyar waɗannan hanyoyi na ainihin postal agencies, ma'ana hanyoyin aika saƙo ɗin nan da ake da su a kowace ƙasa. Maganunuwanmu wallahi ba cika baki muke ba, mun gode Allah, ya je Spain, yana zuwa Spain, yana zuwa US, yana zuwa United Kingdom, UK kenan, banda Saudiya ɗin nan, alhamdulillah, har China. Alhamdulillah, maganinmu babu inda baya zuwa. Baka da matsala a duk inda kake a faɗin duniyan nan, kai nuna kana son maganinmu, mun san inda za a yi magani ya same ka, kuma ba ma cika baki. Kullum abin da nake faɗa, faɗin mashahurin malaminmu Imamul Gazali da yake cewa kullu usbatun fil ardi nabitatun fiha sirrin min asrarillahi sabitatun. Wannan cibiya, Imamul Gazali yana faɗa mana cewa babu wani tsiro a ban ƙasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da shi. Kullum wannan shi ne taken wannan cibiya. To wannan cibiya muna amfani da itatuwa da ganye-ganye da kauce-kauce, ma'ana kauci-kauci na bishiya, da jijiyoyi da sassaƙe-sassaƙe da ganye-ganye da itatuwa wajen maganin jikin bil'adama. A gefe guda muna amfani, muna ta'amali da littattafai manya-manya na maganin ruwa irin su Buhari da Muslim da su Fathul Bari da su littafin nan na Imamul Gazali gashi nan, da littattafai irin na su ainihin Arrahmatu fi Dibb wal Hikima na ainihin a wannan mashahurin malami Ibn Qayyim Jauzi. Bayan shi kuma akwai littafai da yawa da muke ta'amuli da su, irin su littafai na su Adda'i wa Du'a, ƙaramin littafin nan na mashahurin malami Ibn Qayyim Al-Jauzi. Akwai littafai da yawa na maganuwa da ba ma yin abinmu da ka, mukan yi gwaje-gwaje da yawa kafin mu tabbatar da cewa wannan maganin zai wa mutum aiki a jiki. Ku zo wannan cibiya Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida. Ku zo wannan cibiya, ku zo ku karɓi magani, ba ma cika baki. Ko mene yake damun ka na ɓangaren ciwon sanyi na mara, sanyi na al'aura, maza da mata, ku zo, muna da magani.
Magungunan musulunci, Fadimatu